Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da kuma wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin na sharhin dambe, shirin da kan zakulu muhimman batutuwa kuma mu yi muhimman bayanai akan su. Shiri ne da ke ba kowa yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu zagi ko cin mutunci ko kuma ɓata ma wani suna. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chad da Libya da Algeria da Morocco, wato da Sierra Leone da Senegal, har zuwa Ghana da kuma wato Cote d'Ivoire, daga Saudi Arabia, Belgium, haɗaɗɗar daular Larabawa, Kuwait, Oman da sauran duk inda ake kallon mu kuma ake ganin mu. Muna yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato a duk inda kuke kuma a inda kuke ganin wannan shiri. Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu wayanda suke aikowa da tambaya da masu yin gyara da masu ba da shawarwari, haka zalika da masu yin ƙalubale har masu yin zagi. Muna yi muku barka da wannan lokaci. Idan mun duba kuma manya-manyan masu taimakawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku, muna musu fatan alkhairi kamar wato Nafi'u Dogon Dila Gusau da Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada da Alhaji Sa'idu na Maiduguri da Alhaji Hali Custom, wato da Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu Alkasim da shi da Bashir Mai Gona da kuma Baban Gida Baka So Asaba a Bari Sokoto da Alhaji Aminu Fansi. Gunwar Dangara akwai Alhaji wato Sanusi Coach na Gunwar Dangara da kuma Tudu, shahararren tsohon dan wasan nan na damben gargajiya wanda ya nashi lokaci sosai, wato Buba Kiski, da kuma wato Bello Mai Jaki. Haka zalika a mutanen Kano gaba ɗaya da yare da manya, kowa da kowa muna masa fata alkhairi. Mutanen Katsina gaba ɗaya muna musu fata alkhairi, saboda suna bibiyan mu a cikin wannan shiri kuma suna muna fata alkhairi. Tare da ni akwai wato abokin aiki na wanda muka saba gabatar da wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Kuna kallon wannan shiri ne a tashar mu ta Al'amin Sokoto TV, gidan mu Arewa, da kuma Shamsu Shagon Niga TV. Shamsu, jiya wato ka ce akwai wasu sunaye ko in ce bayanai da ka ɗan manta wanda aka tuna maka kake so kai abin nan dangane da kan maganar Bahagon Ramadan. Kafin mu je maganar mu ta gaba, wani gyara ne kake so kai?
A'a, ƙari dai ne cikin waɗanda shi Bahagon Ramadan ya rige, akwai alkasin jiya wanda ya kira ni ya tuna ma. Shine teron yayan Tarasa. Cewa Bahagon Ramadan shi kansa ya mai kisa biyu. Na'am, to lalle shine ya ƙaro.
Oh, tero ne kawai ya tuna maka da shi.
Insha Allah Ne.
To, muna godiya ƙwarai Alkasim, mu haka muke so idan ka ga mutum ya yi mun yi wata mantuwa to sai ka kira ka tuna mana, tunda mu ya Adam nake a
Yanzu na mana mun zo nan za mu
Kuma insha Allah mun ka zo nan za mu haɗi. Kama su shugaban yan comment section masu zagi kama Ahmad Makera, shi ma muna yi masa fata alkhairi, ya cika ni da surutu ba mai sai. Shamsu.
Na'am.
Akwai wasu mutum biyu da nake so mai magana da su kafin mu je mu dawo ɓangaren matasa.
Na'am.
Idan aka ce Garkuwar Kurma ɓangaren Gurmaɗa, aka ce Bahagon Ali Kansila, a su wa'annan musamman Garkuwar Kurma yana yi da manya, yana yi da ƙanana. Shin Garkuwar Kurma cikin manya yake ko har yanzu layin matasa ake sa Garkuwar Kurma?
To, Garkuwar kuma akwai wasu abubuwa waɗanda dole dole ka sashe layin manyan manyan dambe. A duba da waɗanda yake dambe da su. Wanda kuma ni na daga cikin ma'aunin da nake aunawa a mutum hukunci, wanda kamar waɗanda na san yana dambe da su misali, ta haka ma akwai Musa Gelangi.
Yawa Musa.
Musa Ali Kanan Bello. Yana dambe da Alasan.
Yana da Yana yi da aiko.
Yana dambe a ai kullum. Yana dambe da Junior Ramadan.
Yana yi da Jini.
Yana yi da kai daidai gwargwaro fa babban ɗan dambe babu wanda bai yi da shi, har ma yana yi, ba zan manta ba, ya bige ɗan alin ba ta isakka.
Gaskiya ne.
Wannan gidan damben na Sokoto.
Sakkwato. Wannan gaskiya ne.
To ya bige su a watan Kudawa. Ba hagon biyu babba babba. Ya yi mai yar mage kisa biyu. Wanda dole dole ka sanya cikin manya shi dai gaskiya garkuwar.
To Garkuwar Kurma cikin manya yake. Bari mu duba shekarar da ta gabata mu gami Garkuwar Kurma yayi, wanda mu san misali wani irin commendation za a ba Garkuwar Kurma. Mu hara daga nan Sakkwato, kamar a ce ya yi daɗewa Sakkwato kamar Bahagon Ramadan ɗin da Bahagon Umar da muka yi magana su jiya.
Na'am na'am.
Garkuwar Kurma ya yi dambe-dambe wato masu ƙayatarwa Sakwato, ya yi kashe-kashe, ya yi duro da sauransu.
Na'am.
Mu duba ga shekara. Garkuwar Kurma da ya buge wannan shekara?
To ka buge ko idan mu ɗauki Musa.
To yawa Musa Gelange kisa 3-1.
Ya yi ma Bahagon Ramadan kisa biyu.
Yawa Bahagon Ramadan kisa Yawa Bahagon Sha Aike kisa biyu.
Ya yi Bahagon Sha Aike. Kisa biyu.
Uku. Don ya isko shi Bini, ina ga ya buge shi.
To uku kenan.
Uku ta.
Ya ma Bahagon Sha Aike kisa uku. Ya buge Dogon Mamman.
Ya buge Dogon Ya kashe Shagon Kosilaye kisa guda, wannan gaskiya ne.
Ya buge Shagon Kosilaye. Ba su kare ba ko kusa kuma ma ai. Don haka ya buge Shagon Modi.
Shagon Modi waccan shekara ne ba?
Ok, shiga wancan shekara ne ya buge a Shagon Modi. To ya buge Dogon Shashaf.
Ya buge Dogon Shashaf, wannan gaskiya ne.
Ya buge Bahagon Shagon Shago, ba sani ko ba da kisa ko ba da kisan nan ba.
Ba wannan shekara ba ne.
A wannan shekara mana. Inda bige shi ciki har ya je samu.
A ba kisa ba ne.
To ba bai ba sa shi a cikin layin kisa Na'am.
ba amma dai. Eh, ba kisa ba ne. Bai kashe Bahagon Shagon Shago ba. Nan
Ya to ai tunda dai ba kisa ne bayan gari.
Haka.
To a
Sun yi dambe da Faisal?
Anya ban ganin nan tafiya sallah gaskiya.
Ba su yi dambe da Faisal ba ko?
Eh. Ba su kaɗai ne ba, lalle lalle ga ko kuma ba su kaɗai ne ba, da yake kuma abin da ke issue akwai duo da yawa. Kaga kamar da ayi kullun insha Allah sun yi dambe ya kai biyar ko shidda. Ayataccen dambe ne. Ya yi dambe da Alasan.
Guda ɗaya
Ina ganin har Junior Ramadan ma ya yi dambe da shi ya kai so uku.
Gaskiya ne.
Cikin wannan shekara.
Gaskiya ne.
To yana da draw draw da yawa Bridget at that time, kuma yana ji ya bigi. Okay, da yake gidan nan Sokoto ake magana. To.
Ai za mu tsallaka kin mun ka gama da Sokoto sai mu je kamar mu je Maraba. Ai ya je Maraba ya dambe wannan shekara da bai daɗe ba gaskiya, bai daɗe sosai ba. Ya je Ibadan, ya je Benin, ya je Ogere, kuma ya je Alaba.
Wato akwai wata Bajanta da yayi wata rana, ranar da nan wacce ranar da ya bige Bahagon Sha Aike, yayin da shi kuma Dogon Mamman yana gefe yana coaching ɗin Bahagon Sha Aike.
Mamman na can na yana coaching.
To ana kammalawa sai aka ce to tunda kake coaching ɗin shi, ka san yadda za a bige Garko Kurma, zo kai dambe da shi. Sai ga shi ɗauka ɗaya kamar ya ja ya bashi. Haka zalika daga ƙarshen nan ma Shagon Kosila sai do ya kai suna ma, inda ya bige Shagon Kosila ya shi kan shi kisa ne wanda ake kira kisa nahin ƙarfi ba wani abu.
Wannan gaskiya.
Sannan akwai dan bayan da ya da yawa yanda da Shagon Kosila ya ba za a kira su kisa ba.
Gaskiya ne.
Amma dai wallahi tallahi An sha wuya iya wuya.
An sha wuya, an wahala. Wallahi an wahala.
Na san ya yi dambe so biyu da Autan Sani. Ɗaya ya yi draw, ɗaya kuma Autan Sani ya bige shi.
Autan Sani Gaskiya ne.
Na'am.
To a Sokoto kenan, bari mu je jihar Katsina. A Katsina ya buge Silaka Bahagon dan Najeriya.
Sosai. Ba ma da jimawa ne sosai ba ma ai.
Eh, fansa ce ya ɗauka. To sai dai Shamaki ne ban sani ba, bai ya rama ta Shamaki ko bai rama ba?
A ban gaira Shamaki ba gaskiya.
Tawo.
Na'am.
Ya je Ogere ko? Ya kashe Dogon Bahagon Sisko.
Ya bige Dogon Bahagon Sisko sosai.
A Ogere ko?
Na'am, sosai.
Bancin Dogon Bahagon Sisko akwai wanda ya kasa?
Autan Kudawa bai cikin su ko? Misali ko na so.
Ya Autan Kudawa ba wannan shekara bane, waccan shekara ne. In kana tuna waccan shekara ne.
Na'am.
Ya kashi na Jahila Bahago, shi ma na Jahila ya kase. In ka tuna a cikin ma magana ba Dogon Bahagon Ziyara da muka yi, mun mai wata mantuwa, ya buge na Jahila kuma ya buge Abba Bahagon Abban na Bacirawa.
Shi Dogon Bahagon Ziyara kenan ko?
To shi kuma Garko Kurma ai sun yi dambe da Bahagon Abba ko?
Ya sun yi dambe da shi, amma ni dai gaskiya ban ga inda ya kisa ba.
Damben bai yi kisa ba.
Kuma na ga nan Katsina na ga Bahagon Jamilun Bangina sai ya bige shi, amma sani ba ya rama
Ba bai rama wannan ba gaskiya ba, don ba su sake yi na wurin ba. To.
To nan Sokoto yanda suka bige shi ya fi Autan Sani ciki.
Eh, daga Autan Sanin gidan Dan Kande.
Na'am.
Wasiƙar Balanga. Wasiƙar Balangada.
Eh, da Shagon na Dada.
Shagon Su ne sun ka kashe, sai a yi kullun Garko Goje.
Eh, sosai, tabbas su ne wannan.
Eh, shi a wannan shekara a nan Sokoto kisa huɗu aka yi mishi. Amma bayan ya kuma Shamakin Bahagon 'Yan Sanda ya buge shi.
Bahagon wannan.
Bahagon Sanin gidan Dan Kande ya buge shi.
Dan Kande ya bige shi sosai.
Sai kuma Eh, shi ne.
Bahagon Dogon Sani ko? Eh.
To sai kuma Shamakin, na ce Bahagon ba Shamakin Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Sanin gidan Dan Kande, akwai wani bahago da ya kase kuma. Silaka.
Ba Bahagon Ramadan ba kuma?
Eh, Silaka dai ne. Bahagon Ramadan kowa ya buge wani da shi da wani.
Silaka Bahagon Dan Najeriya. Eh, sosai. Ah, tabbas tabbas tabbas.
Eh, a Katsina Silaka ya buge shi. Ba kamanta.
Eh, sosai.
Kuma Bahagon Sha Aike ya buge shi a Katsina.
Katsina sosai, dan mun gasa ma ne gudan kuma.
To waɗannan su ne ya kusan in ce dambe-damben da ya yi rashin nasara kan su shan su.
Na'am.
To sai overall dai za a ce
A yana Sokoto tun da aka yi wancan shekara aka buɗe gidan dambe har aka je wancan sallar azumi aka da babu wanda ya Sai kwatsam gashi wasiƙar Balangada Wanda shi ka shirya na shi mai hadda garkuwar kurma ne bugur ma hadda kafa.
Babu wanda ya buge shi. Wasiƙan ne ya
Wallahi aka kace shi ga baki. Ka san in ka raina duka.
Eh, in ka rena duka.
Wallahi zaka faɗi wanda ake ka.
Kuma Bahagon biyu ba su yi da
Ba su yi wannan shekara ba.
To ya dai dambe da sakwara kuma babu kisa cikin wayan da ya yi dambe da su. Damben su da sakwara bai yi kisa ba. Ta sun yi dambe da Bahagon Autan Mamman ma a nan dai babu kisashen su.
Dambe biyu suka yi nan.
Eh, nan babu kisa da To bari mu je gaba ɗaya mu ce to Garko Kurma a wannan shekara za a ce ya ciri tuta.
sosai da shi da Bahagon Autan Mamman. Ya ci tuta.
A wannan shekara.
Sosai. Saboda kashe-kashen shi sun rinja ya faɗo shi sosai kuma.
Eh, to sun yi ta dambe da Zazu ba kisa, amma dai Lawalin Ali Kanan Bello, eh, dambe guda ne.
Laula Alƙanan Bello ya bige shi.
Zazu ya buge shi wa gere, sorry.
Eh, Laula Alƙanan Bello ma ya bige shi a Argungu ba da jimawa ba.
Eh, Lawalin Ali Kanan Bello ya buge shi.
To amma dai duk da haka dai lalle lalle kisoshin sun fi faɗo shi Sosai.
Sun fi faɗo shi, wannan gaskiya ne. A dawo dan dambe na biyu da zamu ɗauko shine Bahagon Ali Kansila, amma ƙarami. Saboda idan aka duba babba da ƙarami a wannan shekara, ƙaramin ya yi yawan dambe.
Ai kamar magana ma yawan dambe wai. A wannan shekarar Bahagon Alkansila ƙarami ya fi Bahagon Alkansila babba. Kuma ni ina tausaya ma wannan Bahagon Alkansila babba wallahi.
Me yasa kake tausaya ma Bahagon Ali Kansila ba?
Ba da adalci ne ba. Kamar Bahagon Alkansila na ta faɗi. A ce wuri guda zaka zauna Bahagon Alkansila. Da darajar shi, ko kuma ka je ƙauye, akwai damben da na gani da Bahagon Alkansila ƙauye.
Nasara kan ji ko?
Eh, kamar wurin ma kamar ni anya ma ko gina ko wurin nan da aka zagaye ma. Darajar shi ta wuce nan. Wani ke dama shi ne dai wai. Allah subhanahu wataala ma duk abin da ake buƙata ga dambe. Ba wai wanda ke bayan fili wanda ke son ka ba ko wani abu. Maƙiyinka yana ya san cewa kana da dambe. Sannan uwa uba kuma cikin 'yan dambe kana daga cikin waɗanda ake kirgowa gurmaɗa. Kai shi ma kai ma ake fara kirgowa wanda duk wani matashi baka ji kajin ya ce kaza ba. Amma Completely yanzu kamar babu Bahagon Alkansila.
Wanda kowa bai iya kama shi.
Kamar babu Bahagon Alkansila. Dan dambe ya zauna gidan dambe guda. Tsakanin da Allah akwai matsala. Idan shi yayi, wallahi bai maka shi adalci ba. Idan yi mai aka yi, ba a yi mai adalci ba. Bahagon Alkansila ya wuce dan damben da wallahi zai zauna wuri guda ko kuma ya je damben kauye na yi. Kamata idan za a kirgo ɗan dambe yau, wallahi yana ga wasu dogon dogo. Misali da jaruntaka da komai, wallahi yana gaban su. Amma ka dibe shekarar na da Bahagon Alkansila karɓi ya kama da wuta.
Gaskiya ne.
Idan inda yake zama, abin da ke son ka fahimto, inda yake zama ba a cikin yan damben da ke ne ba. Su Garkuwar Dutse da kaga ya dambe da shi ba cikin jin daɗi ne ba zai dambe da shi ba. Bahagon Abba na Bacirawa ɗin, 'Yar Mage an ga bai dambe da Bahagon Nabilu, to da wa zai da wa zai in na cewa da wa zai da wa zai yi yayi suna, da wa zai wanda darajar shi ta za ta ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya shekarar na yana ji surely ya bige a kullum Kazana sosai. Amma a lokacin me na ji wani ɗan jarida yana cewa, yana magana wai inda kaza ne, a haƙuri, inda kaza ne da wannan kisan sai ya zaga duniya, sannan da sai ya ƙara ɗaukaka shi. To okay, to ashe kenan kai kana da wata baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya kunsa ya ba Bahagon Alkansila babba, amma kuma ya samu dama, sai gashi kuma damar yana wasa da ita. Wannan shine Bahagon Alkansila ƙarami. Jinjina da zan mai Aminu. Wannan yaron na daga cikin quality din shi bai yawan faɗuwa, bai yawan faɗuwa.
Gaskiya ne.
Sannan duk wanda kake zaka duba kai tunanin cewa Bahagon Alkansila ƙarami ai ya bai da wannan, wallahi tallahi bai sheke. Wayanda zaka aza akan Bahagon Alkansila ƙarami yanzu, ka je da over confidence din cewa dole dole suna iya bige shi, ba su da yawa. Shi ko in aka ce an taka dambe, kowa yana iya bugewa. Idan nace kowa yana iya bugewa shine sometimes Bahagon Alkansila ƙarami da kowa ya zai yi da kowa. In baka misali, har Ali Kanan Bello, babban matsalar inda take, in ka yi dubara ne, duba da cewa bai da tsayi sosai kuma ba karfa ne da yawa ɗin nan ba mai cike ɗuri ne ba, ka hana shi kawo a jikinka. Amma ba da moment ɗin da hannun nan yana same ka, na rantsa da girman Allah, duk girman ka sai ka zubi.
Zai saka
An yi haka nan shi magana ta in ƙirga ma bai ba ma magana. Sannan wannan yaron yana yin mutane nuna na kiso shi, wanda akwai lokacin da idan yana dambe an mamaki nake, saboda idan ka duba idan shi Tashin hankali za a gani, bai kyautawa.
Bai kyauta.
Abin da yake so ya samu sakan ɗaya ɗin da kai za a kyauta, wallahi wallahi sai ya ɗauke ka, sai ya ɗauke ka nan wurin nan. Ya yi ma Faisal wani kisa nan garin wanda an yi tunanin Faisal sai ya koma wurin Allah, wurin mahalicci ne.
Kuma zuwa yanzu nan Sokoto duk zuwan da yake dambe faɗuwa biyu ne Bahago Alkansila gaba ɗaya a Sokoto.
Sokoto gaba ɗaya faɗuwa.
Faɗuwa biyu ce. Shaban ya bige shi, sannan aka zo a watan Balangada ya bige shi.
Wannan
banda su hayya babu wanda bige shi.
A Sokoto dai kam.
A nan Sokoto babu.
Haka ne.
Bai yawan faɗuwa kuma ko can Katsina ne. Kuma ya yi bige-bige don in duk wanda zaka je dan Allah ka duba wani kisa da yaron nan yamma mai ƙarfin tayi. Ka duba wani kisa da yamma abban ba Bahagon Abban na Bacarawa.
Shin Sokoto ya kashe wani wata shekara? Ya kashe wani gari inda muke da wani Kasa Sokoto.
sosai. A to ni guda ɗaya ne gaskiya nake iya sani ila ko biyu.
Ta.
Dan baba ne na ciki.
Ba wannan shekara ba.
Ba shekarar nan ce ba.
Ba wannan ba.
To akwai Bahagon Dan Jamilu wanda ake kira Ewu.
Eh, wai lalle ya kashe Ewu.
To shine sai ya rage gaskiya Sokoto wannan shekarar.
Da yake shekara ba da ya ta wucewa.
saboda duk ya zo Wucewa yake. Hanya ce kamar dai lift ne yake tsaya kawai Sokoto ya wuce.
Gaskiya ne.
Wanda ko ƙarshe ƙarshen nan sun zo da shi da Izin Bahagon Alkawoji ne. Suna nan kwanaki kaɗan kuma suka wuce, wanda ina ji in ma ya dambe ɗaya ne kai ya ma ya dambe wai.
Bai dambe ba can.
Bai ma ya
ga dawowar da yayi ina ganin bai dambe ba.
Bai dambe ba. To amma dai can dai
a Katsina. To Bahagon Ali Kansila ƙarami ya yi kashe-kashe Katsina, don ban mancewa ya kashe Shamakin Bahagon 'yan sanda mugun kisa.
Sosai.
Ya kashe Bahagon Abban na Bacirawa. Ya kashe Bahagon Shagon Shago. Ya kashe ɗan Zakalkala, Bahagon Dogo ɗan Zakalkala, Dogon Jamus.
Dogon Jamus.
Waɗanda duk ya yi musu layi.
Wallahi mugun kisa kuma.
Mugun kisa ba. Kisan raba ni da yaro. To sai dai kashe-kashe ne suna da yawa a shansu.
Suna da yawa iyaka. To zan dai jinjina mai gaskiya.
Ya kashe yar mage fa.
Ya bige yar mage, yar mage ya rige shi yana ji.
Kowa ya buge wani da shi da yar mage. To dai kisan da yawa yar mage sai da ya turbuɗe kai ne cikin ƙasa lokacin an yi ruwa an ɗauke. Sai gashi yar mage yana dame guwa cikin laka. Bahagon Ali Kansila ne ya mishi wannan kisa.
Na'am.
To akwai su da dama shan su ha.
To ai shi kanshi kuma wani abu da shi kanshi wani abin da yake da shi. Misali ko a cikin matasa kuma ba kowa ke tasowa ce ya kama shi dan ba shi yanzu. Idan kana dambe gaban Bahagon Ali Kansila kar idan yana dambe gaban ka. To ina kyautar san in dai kai ba tsara shi ne ko ka ɗara shi ba, dole sai ya baka tsoro wallahi. Don kisan nan da yawa mai ƙarfin tayi ni abin nan dai sai da banye min kai. Sannan yaron nan ba a yanzu ne ba inda aka fito yana daga cikin wa'anda duk zayen Ramadan Garba Ramadan yana cikin wanda ya bige Ramadan kuma ya ba Ramadan fansa kai suna bai rama ba.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya shi kan shi an jinjina mai kuma yanzu a ƙasa za mu iya cewa kai tsaye ya kai final damben mashin mai aiki da gaskiya rana na jihar Katsina wanda zai yi tsakanin Alasan ne da Junior Ramadan.
Ya kai. Junior Ramadan tsakanin su guda za ya.
To don haka wannan yaron shi an jinjina mai sosai iya jinjinawa.
To Shamsu, har yanzu muna nan cikin wannan shirin namu na wato sharhin dambe inda muke tattaunawa akan kwazon da 'yan dambe sun kai a shekarar da ta gabata kafin mu juyo kuma mu fara irin hasashe akan me zai faru a shekara mai zuwa. Har yanzu to muna nan cikin matasan dambe za mu koma. Kada ku manta masu buƙatar memory namu na waƙoƙin dambe da tsoffin dambe, to duka kuma kuna iya tuntuɓar mu a lambobin mu na wayoyi da kuke gani. Masu son ɗan ana ce har zuwa ƙasa su Musan ɗan bulbul be wakala ɗan inta baba Umaru Bagobiri Barau na Dauran da dai duk sauran waɗannan makiɗa, insha Allah kuna samu wurin mu da kuma irin damben su Alimara su Jafaru Kura su Mamman Raba Gardan Mati na Badiya. Insha Allah in kun tuntube mu za ku samu wannan dambe dambe. Shan su za mu dawo fagen matasa.
Na'am.
Jiya mun yi aje shirin mu ne bayan da muka kammala duba irin jarumtaka wadda shi Bahagon Umaru ya yi. So kuma za mu je ga jarumi na gaba. Wa kake ganin ya yi wani abin a zo a gani a bayan shi Bahagon Umaru, wa za ka ɗauko?
To, idan aka ce a zan a zo a gani jimawa ne ake ƙi da magana ga da yan abu ko? To gaskiya gaskiya ni dai idan za ka ga yin magana shine idan aka ce abin a zo a gani wanda ya yi ta abubuwa da yawa kenan.
A wani shekarar da ya ta gabata wani ne za a kawo
To ni dai ga ra'ayina
Wane ne na uku tunda mun kawo guda biyu?
Ni dai a ra'ayina lalle lalle ba zai wuce wani matashin ɗan dambe da ake kira Bahagon 'yan sanda ba.
Bakin Bahago kenan.
Sosai.
To.
Sosai.
Shi bine ne bakin Bahago ya wanda za ka kawo shi haka ce?
Wannan yaron nan kar ka mance ƙaramin yaro ne sosai.
wani Yaro ne matashi.
Amma ya dambe da masu zahi daidai gwargwado kamar abin da ya shaye ha misali a Bahagon Umaru wanda sun yi dambe ya kai su nawa babu kisa. Sannan babban wani abin da ya wanda za ka ɗauko shi dole ka jinjina shi ne ya bige Bahagon Zayyano kamar yau.
Kowa ya san Bahagon Zayyanu. Ya bige shi, aka ce gobe akwai damban kuɗi za ku yi. Abin da muke tunani shine ya bige Bahagon Zayyanu yau, gobe idan aka fito, abin da kowa zai fi tunani shine zai tsaya ne ya dage gida ya ce bare ya cije ka arama. To amma yaron fitowar da ya sai kaga cewa ai ma zafin da ya yi da Bahagon Zayyanu jiya, wanda fitowar shi ta yau kuma ya ma fi zayin. Abinda duk ake tunanin cewa zai yi ba shi ya zo ya bi wallahi. Sai dan da yarka kamar a ce misali yau Jiniyo Ramadan ya bige Bahagon Zayyanu, an zo gobe ne za a sake yi. To haka wannan damben nashi ya kama. Rana biyu, yau da gobe. Wanda yi ma Bahagon Zayyanu wannan, ni dai ban san kowaye ba. Amma lalle lalle ina kyauta zan shi kada ya taɓa mai wannan. Ya bige Bahagon Alka'oje, wanda ba tsarar damben shi ne ko kusa.
Ba ya buge Bahagon Alkawo.
Ya bige Bahagon Alka'oje, in baka labari ka sani.
Shi Bahagon?
Wallahi ya bige Bahagon Alka'oje sosai.
Ya
Wanda da ya bige shi, yaro ne ya zo ɗaukar mai fansa na cikin gidan damben Katsina. Akan tashin hankali, ba ma taɓin shi aka yi ba, kawai akan tashin hankali da tsoro je ya faɗi da kanshi.
Shi Abba?
Sosai. Kuma sun sake dawowa still, kuma ya yi dambe da Bahagon shi dai Alka'oje a cikin wannan gidan, wanda ya bige daga ƙarshen na ko wanda ya bige ni dai.
Dogon BIO.
Dogon BIO, ya bige dogon BIO. Wannan abin da ya faru ne yaushe? Dan daga baya bayan nan ne, ga lokacin da ake da gaf da zuwa azumi.
Yayin Bahagon Buma kisa biyu.
Ya sosai a A nan daidai yayin Bahagon Buma.
Kanan daidai. Kisa
Wanda shi Bahagon Buma misali ma ai zaka ce kamar tsarin damben shi ne. To gaskiya ni dai cikin yaran da nake tunanin cewa shekara ta gaba za su yi tasirin da za su hau wani mataki.
Za su iya
To ina kyautata zaton shi ne na farko.
Shi Bahagon 'yan sanda.
Sosai. Saboda idan ka kalli yaron nan yana dambe, shi fa da confidence yake dambe shi.
Da confidence zai ka dambe. Kuma sun yi ta ɗauki ba daɗi da aljanin ya hayan tarasa gaskiya sun yi a damben.
Sosai, wanda na ƙarshe ma sai da jana ya ce hannun shi ya tashi da ciwo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wanda tabbas tabbas idan dai haka za a je, to gaskiya ba zan ɓoye ma ba, duk cikin sabon fuska ba, ba na tunanin akwai wanda zai ko kwata kwata abin da wannan yaron zai yi shekara ta gaba. Saboda duk wanda zai zo yana dambe da Bahagon zai yana da confidence. Su Bahagon Alka'oje ya bige dogon BIO. Ya bige Bahagon Buma kisa biyu. To tsakani da Allah, shekara ta gaba ni dai na san inda aka zo an kai tun da me kuma still yanzu ana ba da ana encouraging din shi. Idan mun barewa ma zai magana, abinda zaka je ya buɗe baki yana cewa wannan yaron Bahagon 'yan sanda wanda ya yi ma Bahagon Zayyanu yau da gobe. Kenan wani jan aiki ne wanda za a jinjina mai.
Ya yi ƙoƙari sosai.
Wanda shine babban abin misali. Wannan bige-bigen da ya yi, abu karuwa yake. Kyautar zaton da muke bayan sallah, idan wannan yaron ya zo, still karuwa zai yi. Wanda ni dai ban da hafi kan hakan gaskiya.
Gaskiya ne.
Ban da hafi kan hakan. Da haka in dai ana magana gaskiya, yaro dai dai aka duba yanayin kamar waɗanda ya bige haka. To lalle lalle cikin layin matasa, dole dole sai ya kawo shi na uku ko huɗu.
Ta Shamsu.
Sosai.
Gobe Allah ya kai mu za mu magana dogon ɗan tagayi. Da yake lokacin da ya kamata mu dakata ga wannan shiri ya riga ya kawo Shamsu. Akwai dogon ɗan tagaye, akwai aljanin Bahagon Nasarawa, akwai dai sauran matasa.
Wanda shi aljanin Bahagon Nasarawa gaskiya kaga abin da ɗaya ɗan lalata mai tafiya shine kuma lamarin dambe ne na abin nan.
Gobe mun Eh, bari sai mun zo gobe sai kai wannan bayani.
To shi kenan, Allah ubangiji ya sa mu na raye.
Duka duka na ma haka ƙarshen shi wannan shiri, a madadin Shamsu Shafa Hassan ga ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Yawa, ina jinjina ga Kanawa, kuma na gaji an aiko min sako ana jinjina mai ya kai 30. Don haka ni da ma baka mutukana mutane na ne, don haka ina gaida kowa da kowa da ke cikin Kano. Allah ubangiji ya karɓi ibadun mu cikin wannan wata alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.